أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ.
يغص بها إذ لم يوفق لفكرة تريه الهدى حقا بتأييد فدرة، فيعنو لهاد جاء من خير إترة، سهائهنا تروي له كل أسرة، على كل مخلوق مع البحث والبحث. رأى الدين والدنيا بعين بصيرة، رأى الدين والدنيا بعين بصيرة، بإحكام كرسان وأحكام سورة، بإحكام كرسان وأحكام سورة، وإجمال أخلاق وأجمال سورة، وإجمال أخلاق وأجمال سورة. صبرت لأمري عنه صبر ضرورة، صبرت لأمري عنه صبر ضرورة، وإلا فقلبي دائم الشوق والهرس.
Mala ya ce magana ƙur'ani da yake a baya ita ya ɗora. A baitin baya ya faɗi ƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da irin mu'ujizarsa, da yadda ya gagari duk Larabawa. Yake cewa sahaifuhu lam tubqa qawlan limubdili, shafuffukan alqur'ani ba su bar kafa ta wani mabarnaci da zai iya cewa ƙala ba, an toshe kafar gaba ɗayanta. Ya ce fala nafsa illa kufiyatan inda mutassi, ya ce gunaguni ba za a iya ba sai a koyi akan ƙur'ani. Duk yadda suka kai raƙin ƙur'ani, kuskus ba za su iya a fili ba, sai sun koyi za su iya kuskus akan alƙur'ani. To sai ya ce tunda ya ce mutassi, sai ce to ya gasu biha, bakin ciki ya ƙara marƙure shi, islam yi wa faɗli fikiratin, tunda bai samu dacewa da tunani mai kyau ba. Da ya samu dacewa da tunani mai kyau, da ya karɓi ƙur'ani, da ya yarda da wanda ya zo da ƙur'ani. Amma tunda bai dace da tunani mai kyau ba, to haka bakin ciki zai kashe shi. Sai ce wannan tunanin turihil guda, tunanin shine zai nuna mai gaskiya. To bai samu tunanin ba, ballantana ya gane gaskiya. Wannan gaskiyar haƙƙan macancanciyar gaskiya, bitayi da fidiratin, sai samu ƙarfafa ta fidira. Ita fidira ta ce ginin da Allah ya wa kowane mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludin yuladu alal fidirat, duk abin haifa ana haihuwarsa akan fidira ta musulunci. Fidira shine tsarin da Ubangiji ya gina mutane. Fidratan lahi lati fataran nasa alaiha, tsari da gini wanda Allah ya halicci bayi akai. Annabi alaihi salam ya ce to duk abin haifa ana haihuwarsa akan fidira ta addinin musulunci. Sai ya ce illa anna abawaihi, sai dai iyayensa yuhawwidani, ko dai su mai da shi ba yahude, au yunassirani, ko su mai da shi ba nasari, au yumajjisani, ko su mai da shi ba maguji. Amma duk abin haifa ana haifarsa akan musulunci. Shi sama idan yaro bai balaga ba, yana cikin kafirai, sai ya dawo ya ce zai musulunta, a gurin malaman fikihu ba sai an ba shi kalmar shahada ba, ai dama akan fitira din yake, sai a bar shi dama yana nan a musuluncinsa tunda bai balaga ba. Da dai ya kai manzalin balaga ne shine ya canza addini. To sai malam ya ce Idan fitira ta game da tunani mai kyau, za su haɗu su karɓi alƙur'ani, za su bi manzan Allah sallama, za su shiga addinin musulunci. To abin da yake hana a karɓi musulunci shine lalacewar fitira da lalacewar tunani. Da zarar iyayen ɗa sun lalata masa fitira, to ba zai zama musulmi ba. Ko kuma shi ɗan ya game da tunani mara kyau, to ba zai zama musulmi ba. Amma idan tunaninsa mai kyau ne tangarangan, ba abin da zai hana karɓi addinin musulunci, ba abin da zai hana a yarda da alƙur'ani, ba abin da zai hana a yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yake faɗa. Sai ce haƙa'iquhu baya'anu li hadin. Yace to idan mutum ya zama mai kyakkyawan tunani ne, mai kyakkyawan fitira, abin da zai faru baya'anu li hadin, sai ya risinawa mai shiryarwar. Shine wa? Shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace to sai mutum ya risina masa. Waye hadin din? Shine ja'a min kairi itiratin, wanda ya zo daga wato tsatso mafi alkhairi, shine itira. A turanci sai a ce family, shine itira. To ya fito daga family mafi alkhairi, zuri'arsu alaihi salatu wassalam. Ce to wanda ya zo daga wannan zuri'a, in dai mutum mai kyakkyawan tunani ne, mai lafiyayyen fitira ne, zai sallama masa, zai imani da shi, kuma zai bi shi. Sai ya ce sahaihuna, ingantattunmu, shine sahihun muwadda'i, muwadda'i malikin da muke karanta, sahihul Bukhari, sahihu Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud. Yace waɗannan ingantattun tarwilahu, su suka dinka rawaito kulla usratin, asarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Yace gashi nan sahihan hadisai duka sun rawaito mana. Ala kulli makhluqin, duk wani makhluqi in ya karanta zai sallama masa. Ma albahasi, kuma ya je yayi bincike shi makhluqin, ba burin burin za a yi ba. Wal bahasi, ya ƙara bincike. Bahasu, bahasu duk ma'anarsu bincike. To ya je ya bahasu, ya je ya bahasu, ya gano shin burin burin ake masa akan lamarin Annabi sallama ko kuma gaskiya ake faɗa masa. Wallahi da akwai abin suka a tarihin ma'aiki alaihi salam, da kafirai sun yi, da kafirai sun yi, sun kutsa cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta bincike, suna ta bincike. Shi sa ina faɗa ina ƙara maimaita, sun karanta larabci fiye da yadda muke tunani. Yadda suka yi bincike a larabci, ko musulmin yanzu ba su yi wannan binciken ba. Duk suna yin wannan saboda me? Su gano kafar da za su soki alƙur'ani ko su gano kafar da za su soki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi nan suna jahilin sun rasa. Abin ma da yake faruwa sai dai in mutum ya ci gaba da yi, a ƙarshe sai musulunta, saboda zai gano abin da musulmin ma ba su iya faɗa ba, shi sai ya gano. Sai mala ya ce ra'addina, wannan wanda ya zo daga kaira itiratin ɗin nan, ɗan tsatso mafi tsarki ɗin nan, ra'addina, ya ba wa addini kariya, wa duniya, ya ba wa duniya kariya, alaihi salatu wassalam. Ya ce kuma ya ba su kariyar ne bi aini basiratin, da idan basira. Duk abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya da basira ya ci. Shi yasa aka kasa gano kuskuren nasa, aka kasa gano abin suka a tare da shi. Ya yi amfani da basira alaihi salatu wassalam a rayuwarsa, ba san zuciya. Duk abin da zai yi idan na hukunci ne, sai ya fara da gidansu. Ran da ya hajjin bankwana, ya ce daga yau duk wani zancen bin jini a jahiliya na soke shi duka. Wani yana bin jini na kabila kaza za a ɗaukansa, ya ce daga yau maudu na saka fana take shi. Ya ce farkon jinin da na soke shi ne na gidanmu. Ya ce daga yau duk wata ribar jahiliya na soke ta.
In aka ba da bashi ana bin riba, ya ce to daga yau na soke wannan riba. Ya ce farkon ribar da na soke ita ce riba amiyar Abbas, ribar baffa na Abbasu, ita ma na soke ta. Haka fa yake hukunce hukuncensa. In ya kawo hukunci sai ɗauko gidansu. Ina son zuciya yake? Wa zai samu abin suka a wannan? Da aka zo yaƙin Badar za a yi mubaraza, mutuwa ce ko a dawo ko ba a dawo ba, sai ce Hamza fita, Hamza babban sani. Ya ce Ubaida bin al-Haris bin Abdul Muttalib fita, ɗan uwansa ne na jini. Ya ce Ali bin Abi Talib fita, ƙaninsa ne. Tunda mutuwa za a yi sai ce su fita. Amma idan abin samun duniya ne sai ya janye gidansa. Ana zuwa zakka sai ce babu sharifai a ciki, babu 'ya'yan gidana. Wa zai tuhumi wannan da son zuciya? Sannan ya ce duk wanda ya mutu ana bin sa bashi ya zo mu biya masa. Shi wanda kuma ya mutu ya bar dukiya ta magadansa ce, amma in ana bin sa bashi ya zo mu za mu biya masa. Da wannan ya kafa addini. To shi ne ce ra'addina wa duniya bi aini basirati. Ya ba wa addini da duniya kariya amma da ido na basira. Duk kwakwan mai kwakwa haka zai gan shi ƙyale, sai dai a mai sharri, kuma sharrin ba abin da yake masa. Yau su kaka masa wancan, gobe su kaka masa wancan, baya kara masa kawai, sai ya kara masa ɗaukaka. Alayhi salatu wassalam. Ba a taɓa mai masoya irin manzon Allah ba, haka ba a taɓa mai makiya irin manzon Allah ba. Amma ka suka gan shi suka ƙyale na da, na yanzu ma za su gan shi su ƙyale. Muna gaya wa masu zuwa nan gaba ma haka za su gan shi su ƙyale. Ya ce bi ikami kinsani, kuma ya kiyaye addini da duniya da kaifin takobi a hannu ɗaya, sannan wa a hakami suratin, da kuma hukunce-hukuncen ƙur'ani a ɗaya hannun, wato da ƙarfi da kuma wa'azi. Idan mutum bai ji ta ɓangaren wa'azi ba, to ba kuma rago ba ne. Akwai ƙarfi da aka sanar da za a yi maganin kowai. Shi ne ihkami kirsanin, kaifin takobi. Nan kuma a hakami suratin, hukunce-hukuncen surori, wato wa'azi kenan. Can kuma ƙarfi. Sai ce wa ijmali akhlaqi, ga kyawawan halaye, gaskiya a gunsa aka ganta, amana a gunsa aka ganta, cika alƙawari a gunsa aka gani, sada zumunta a gunsa aka gani, kyautatawa a gunsa aka gani, kyauta a gunsa aka gani, juriya a gunsa aka gani, duk wata kyakkyawar ɗabi'a da ita ya kafa addinin. Alaihi salatu wassalam. Sannan wa ajmalin surati, gashi kuma kyakkyawa, ga kyau ga kyan hali. Idan mutum bai bi dan kyawawan ɗabi'un ba, to kuma in ya ga kyan sai kyan ya burge shi. Ibn Rawaha ina law lam takun fihi ayatun mubayyanatun la kana manzaruhu yumbika bil kabari. Yace wannan ko bai ce shi manzon Allah ba ne, ka kalle shi kawai a haka kai ka san akwai magana a cikin sa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam. To sai ma da ya dawo faɗar damuwarsa, ya ce sabartu, ya ce na yi haƙuri, la'amri, na rantse da mahalicin rayuwata shine Ubangiji. Yace na yi haƙuri anu akan ziyartar manzon Allah, amma haƙurin sabara darurati, haƙurin dole ne, haƙuri ne na lalura na bayan da zai. Duk wanda yake da yanda zai yi ba zai zauna bai je inda annabi yake ba. Ya ce to haƙuri na akan rashin zuwa gun manzon Allah sabara darurati, haƙuri ne na dole. Da yanda za a yi ce ba zan haƙura ba. Wato wai irin haƙurin ma da ba a ba da lada ne, dan ana ba da lada ne akan haƙuri iktiyari, amma haƙuri daruri babu lada a cikinsa. Saboda inda ba lalura ba, ba abin da zai sa haƙura. Kuma wannan shine daidai a janibin Annabi alaihi salam. Mai yaban sai yana cewa wasabaru yuhmadu fil mawadin kulliha illa alaihi fa innahu mazmum. Yin haƙuri abu ne mai kyau, amma haƙuri a janibin Annabi abin zargi ne. Ba.
A taɓa annabi a ce a yi haƙuri. Abin da ya shafi zuwa gun annabi ba a ce a yi haƙuri. Duk wanda ya samu dama ya tafi gun annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ake dosano alherin duniya da lahira. Kai wake magana ma duniya ta yi kaɗan. A nan ake samun lahira. Duk wanda ya samu damar zuwa gun annabi kada ya zauna. Ina ƙara maimaita wannan. Duk wanda ya sami iko ya je gun annabi to kada ya zauna. Ya je. A nan ake samun yardar Allah. A nan ake samun shiga. Amma wanda ba shi da iko ɗin to fa kam ƙa'idin ya danu ilaihi wa lam yamshi. Mutum dubu nawa ne suka samu kusanci zuwa gare shi ba tare da sun je ɗin ba. Wanda bai samu dama ba sai ya haƙura ɗin, sai ya yi sabara da luratin. Sai ce wa illa, ya ce ba daban lalurar ba, ba daban haƙurin dole ba, fa ƙalbi zuciyar nan tawa da ban samu na je ba, da'imin shauƙi, tana cikin dawwamar shauƙi, kullum a cikin shauƙinsa take. Wal hirsi, da kuma kwaɗayin in je ɗin dai ban haƙura ba. Ina shauƙi nasa kuma ina kwaɗayin sai na je ɗin. Alhamdulillah. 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 Amin. Amin.